Wata ran sai ya ce Abu Ragal yana wuta. Sai Aisha ta ce, "Abu Ragal, ya manzo Allah, an ce mana dattijan nan yana ta tara kuɗi, ya ta dafa abinci ne wa alhazai sadaka." Sai manzo Allah ya ce haka ne, amma bai taɓa cewa Allah na tuba ba har ya mutu. Duk abin da yake yi, shi kafiri ne. Saboda haka duk wani kafiri da ya mutu, sai ka yadda ɗan wuta ne. In ba haka ba, kai za ka shiga wuta. Saboda haka siyasa ba hauka ba ce, siyasa ba hauka ba ce, saboda siyasa tana turiri. Waɗanda ke danganta kansu zuwa ga Allah, Yahudawa suna danganta kansu zuwa ga Allah, amma sun yi corrupting addinin, sun gurɓata shi. Za ka zo ka ji Kiristoci suna danganta kansu ga Allah, Musulmi na danganta kansu ga Allah, nagari da na banza ko? To su kaɗai za a bari. Amma arna baƙaƙe masu bautar gumaka, su gaba ɗaya sun gama afkawa wuta, an gama da su ɗiban farko. An fahimta, jama'a? Sai a kira Yahudawa, fa yuqalu lahum, a ce da su, "Ya ku Yahudawa, ma kuntum ta'budun? Me kuke bautawa ne?" Qalu, sai su ce, "Kunna na abudu Uzair ibn Allah, Uzairu dan Allah muke bautawa." Kun san ranar lahira ba a ƙarya, duk wata ƙarya a nan ake, amma a can za su faɗi gaskiya. Uzairu wani malami ne daga cikinsu, sai ya haddace Attaura gaba ɗayanta. A cikinsu kuma hadda Attaura gaba ɗaya yana da wahala. Sai ya yi tafiya. Da ya yi tafiya, sai ya zo ya samu garin Baitul Maqdis. Aka ce lokacin Bukta Nasar ya zo ya yaƙi Kiristoci. Bukta Nasar kuma wani mugun bama guje ne. Da ya zo ya sami Kiristoci ya kashe.